نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan maraice na Asabar 18 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta ta mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 198. Malam ya ce babu wusulu thawabi ko wusuli thawabi sadaqati ila al-mayyit. Babin da yake bayani akan kaiwar ladan sadakoki zuwa ga mamata. Ma'ana mutum yayi wani aikin alkhairi ya ce Allah ya kai ladan ga mamatan, sawa'an mamata wanda suke na jiki ko kuma mamata na musulmi baki ɗaya, ko iyaye ko ƴaƴa ko kuma dukkanin ɗaiɗaikun al'ummar musulmi. An gane ko? Shin yin hakan yana daga cikin ayyukan magabata kuma ya tabbata ko bai tabbata ba? Akwai maganganu da yawa na malamai dangane da haka. Waɗansu malaman suna ganin eh, ana iya yin sadaka na lada, sawa'an na ibada da kai ta kuɗi ko ta jiki zuwa ga mamaci. Madogara a wannan babi shine hadisin idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dan adam ya mutu dukkan ayyukansa sun dakata sai ɗayan uku, su ne wanda ladan su zai rinka ci gaba da kaiwa zuwa gare shi. Na farko sai ce sadaqatun jariya, wata sadaka mai gudana. To cewa sadaka mai gudana ba sharadi ba ne ya zama sai shi yayi ko wani ma yayi masa. Ka gina wa wani ɗan uwanka wanda ya mutu rijiya, ka ce Allah ya rinka kai ladan gare shi. Ka gina masa masallaci a rinka sallah, ka gina masa makaranta ana karatu, ka sai tabarmi ka kai masallaci ka ce Allah madaukakin sarki ladan na duk wanda ya sallah akan wannan tabarmar ka kai wa wani. Ka gina masa rijiyar burtsatsai ko dai wasu abubuwa makamantan haka. Sadaka jariya, wannan ladanta yana zuwa ga mamaci, sawa'an shi yayi wa kansa ko wani yayi masa. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko wani ilimin da ya karantar ake amfana da shi. To nan ma zai iya yiwa shi yayi, zai iya yiwa wani yayi a madadinsa. Ɗansa ne yake karantarwa sai ce Allah ladan wannan karantarwar da nake ka kai wa babana ko ka kai wa wani. An gane ko? Ko kuma shi ne ya karantar da ilimin lokacin yana da rai, to sai zama cewa bayan shi ana ci gaba da aiki da ilimin, to ladan yana zuwa gare shi. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko wani ɗa na gari da ya bari wanda ya wa tarbiyya, wanda kuma yake daga hannu yake masa addu'a. To ƙarƙashin wannan hadisi ne malamai suka tattauna wannan matsala, suka ce za a iya yin wani aiki na alheri a ce Allah ya kai ladan zuwa ga mamaci. To amma suka ce sharaɗi ɗayan biyu ne, ko dai ya zama ibada ce ta kuɗi ko kuma ya zama azumi, domin su ne wanda ya tabbata ana yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari in karanta mana kaɗan daga cikin maganganun malamai. Imamu Zaila'i, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci ɗan mazhabar Hanabila, ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Tabyinul Haqa'iq a ƙarƙashin babin da ya sa wa suna babul hajji anil ghairi, babin da yake magana akan kai wa wani aikin hajji. Sai ce al-aslu fi hadha bab, asali a wannan babi na kai aikin ibada ka ce ladan ya kai ga wani, annal insana lahu an yaj'ala thawaba amalihi li ghairi, mutum yana da damar ya sanya ladan aikinsa ya zamo ya tafi zuwa ga wani, sai Allah ya kai ga wani. Inda ahli sunnati wal jama'a, a A wajen malaman Ahlus sunna wal jama'a wannan haka yake. Sai ce salatan kana aw sawman aw hajjan aw qira'ata qur'anin aw adhkarin ila ghairi dhalik min jami'i anwa'il birr. Yace ko sallah ce, ko azumi ne, ko aikin haji, ko karatun qur'ani ne, ko wani zikiri ne, kai koma wani ne koma bayan haka na dangogin ayyukan biyayya ga Allah. Sai ce wa yasilu zalika ila almayyiti wa yanfa'uhu, wannan ladan yana kaiwa ga mamaci kuma yana amfanarsa. Wannan ɗaya daga cikin maganganun malamai. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi kuma ya ce wa qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu amara bis sadaqati ala al mayyit, annabi yayi umarni ane wa mamaci sadaka. Wa amara an yusama anhu as-sawm, kuma yayi umarni da ana ramawa ko ana yi wa mamaci azumi. To kuma azumin a nan ana nufin azumin bakance, ba azumin farilla wanda ya mutu ana bin sa bashi ba, azumin bakance, ba kuma kawai kai azumin tatawu'i ka ce Allah ya kai ladan gare shi ba, domin wannan bai zo a hadisi ba. Da haka Ibn Taymiya yana magana ne akan wanda ya zo a hadisi, wanda kuma ya zo a hadisi shine azumin bakance. Da haka ya ce fasadaqatu anil mauta, yi wa mamata sadaka, min al a'mali salihah, wannan yana daga ayyuka na gari. Wa kadhalika ma ja'at bihi sunnah, haka abin da sunna ta zo da shi fi saumi game da azumi anhum, wanda ake wa mamata. Wa bi hadha wa ghairihi, da wannan magana da ma waninta, ko da wannan hadisi da waninsa, ihtajja man qala min al ulama, waɗanda daga cikin malamai suka faɗi wannan magana suke kafa hujja, suka ce innahu yajuzu ihda'u thawabil ibadati al-maliyya wal badaniyya ila mautal muslimin, ya halatta ai sadaka da ladan ibada ta jiki ko ta dukiya ga mamata, kama huwa madhhabu Ahmad wa Abi Hanifa wa ta'ifatin min ashabi Malik wa Shafi'i, kamar yadda wannan shine mazhabar Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa da wani ɓangare na almajiran Imam Malik da Imam Shafi'i. Yace fa idza ahada li mayyitin thawaba siyamin aw salatin, idan aka yi kyautar lada ga mamaci na azumi ko na sallah aw qira'a ko na karatun Qur'ani, suka ce jaza zalika, yin hakan ya halatta. Ibn Taymiya ya ci gaba da cewa wa aktsaru ashabi Malik wa Shafi'i yaqulu, amma mafi yawancin almajiran Imam Malik da Imam Shafi'i suna cewa inna ma shara'a zalika fil ibadati maliyya, haƙiƙa Allah ya shar'anta halaccin hakan ne kadai a ibadoji na kuɗi. Wa ma'a hadha, kuma tare da haka, lam yakun min adati salafi, baya daga cikin abin da aka samu na ayyukan sahabbai, idza sallau tatawwu'an, in suka yi sallah ta nafila, wa samu, ko suka yi azumi na nafila, wa hajju, ko suka yi aikin hajji, aw qara'u alqur'ana, ko suka karanta alqur'ani, yahduna thawaba, yuhduna thawaba zalika limautahum almuslimin, cewa suna ba da ladan haka ga mamatansu musulmi, ba sa yi. Wala bi khususihim, ko su ba wa junansu ikan junansu, bal kana adatuhum kama taqaddam, bal abin da aka samu na ayyukansu yau da kullun shine abin da ya gabata. Ai filul ibadati li anfusihim, ayyukan ibada su ne wa kansu, ma addu'a wa sadaqati lil mayyit, mamaci kuma sai dai su masa addu'a ko su masa sadaka, amma ba su masa wani aiki na ibada kamar a ce an yi wa wani azumi ko an yi wa wani karatun Qur'ani. Fala yanbaghi lin nasi an yubaddilu tariqa salaf, da aka Ibn Taymiya ce bai halatta ba ga mutane su musanya tafarki na magabata, fa innahu afdal wa akmal, domin tafarkin sahabban annabi shine mafifici kuma shine cikakke. To abin da wannan yake nunawa shine malamai suna da saɓani akan wani irin lada na aiki ake bawa mamaci. Lada in na ibada kuɗi ne, wannan ana ba mamaci ba saɓani. Lada in na azumi ne, wannan ana iya ba wa mamaci, shi ma azumin na bakance. Amma ladan sallah, ladan azumi na nafila ko na farilla, ladan karatun Qur'ani, to wannan ba a cewa Allah ya kai ga mamatan mu. Baya daga cikin.
Ayyukan sahabbai, tare da cewa wasu malamai suna ganin yin hakan ba laifi ba ne, to amma wannan faɗaɗawa ne cikin abin da bai zo da faɗi ba. Abin da ya fi shine mutum ya tsaya a inda magabata suka tsaya. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Domin dukkan alkhairi yana cikin biyayya ga annabi da sahabbansa, kuma dukkan sharri yana cikin saba musu. Da haka a nan malam yayi mana babi, idan muka karanta hadisin da ke ciki za mu fahimci ina malam ya dosa, halacci ko kishiyar haka. Nan na takaita mana ne, amma akwai maganganu na malamai da yawa, amma dai abin da na gaya mana a taƙaice shine abin da ya tabbata game da wannan matsala. An gane ko?
Ba da lada.
Hadisi mai lamba ta 1055, hadithu Aisha ta radiyallahu anha, hadisin na Aisha ummul mu'minin, Allah ya kara mata yadda. Anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, tace haƙiƙa wani mutum ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum, wasu malamai sun ce Sa'ad ibn Ubada ne ko Sa'ad ibn Mu'az, ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai 'yan Madina, yace inna ummi, lallai mahaifiyata, uktulitat nafsuha, an bincike mata rayuwarta, ma'ana mutuwa ta zo mata babu shiri, babu zato, babu tsammani, mutuwar fuji'a, ko rashin lafiya ba ta yi ba, ana zaune lafiya kalau kawai ta faɗi ta mutu. Kalmar uktulitat ay matat faltatan ay fuji'atan. Da aka yi ce lallai mahaifiyata ta rasu rasuwar da ba mu yi tsammani ba, ba ta yi wata jinya ba, ba mu ga wata alama ba. Domin mutuwa daman tana da haka, wani lokaci sai ta ba da alama, wani lokaci kuma sai ta zo ne babu alama. Wani lokaci sai ka daɗe kana jinya, daɗe ta baka dama ka shirya, hatta wanda suke jinya ka ko ƴan uwanka sun fidda rai da kai. Da haka ko da yaushe aka ce musu ka mutu ba za su yi mamaki ba, domin tuntuni alama ta bayyana. An gane ko? Amma wani lokaci kuma sai mutuwa ta zo kwata-kwata babu zato, babu tsammani, ba wata alama, ba wata jinya, ba wani haɗari, ba komai. To irin wannan mutuwar ta yi. Ya ce wa azunnuha, kuma ina zaton law takallamat tasaddaqa, inda a ce ta samu damar yin magana kan ta mutu to za ta yi sadaka, saboda mace ce mai kuɗi sosai. To yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam, musamman wanda yake da wadata, in alamomin mutuwa suka bayyana gare shi me yake yi? Sai yawaita sadaka don ya daɗa zabin lada, ya daɗa tara wa kansa lada. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kuma duk sadakarsa, duk sadakarka in ka san mutuwa ta kusanto sai ka yi me? Sai ka ƙara. Kuma wannan abu ne mai kyau, ɗabi'a ce ta sahabbai, cewa idan mutum ya san zai mutu ko alamomin mutuwa sun bayyana gare shi, ya ƙara kyautata ayyukan alkhairi, ya rage ayyukan sharri. Wannan abu ne mai kyau. Qur'ani ya nuna haka. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, har zuwa ƙarshe. Malaman tafsiri in sun kawo wannan ayar sukan ce wannan ayar tana nuni akan duk mutumin da ya kai shekara 40 to ya kamata ya ɗaura ɗamarar tafiya lahira, sallolinsa na nafila su ƙaru, abubuwansa na wargi da sakaci su ragu, kuma yake yawaita wannan addu'a: rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kuma Allah sai ya baka ya ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da sidqi alladhi kanu yu'adun.
Ba da lada.
Da haka dai ba laifi ba ne idan ka kusa mutuwa, shekaru suka ja, to a fara shiri, a fara kintsi na ibadoji da rage ayyukan sako da wargi da kuma yawaita sadakoki. To da haka ita wannan baiwar Allah ɗanta yake cewa ina kyauta zaton da a ce baba ta ganin wasu alamomi da suke nuna mutuwarta ta kusa, da za ta yawaita sadaka. A wani ƙaulin An yi ta gaya mata cewa ki yi sadaka. Misali, ana zaune da ita ne kawai sai ta shaƙi, tana ta tari ƙoho ƙoho ƙoho, da haka da haka har idan ta ya fara juyawa. Waɗanda suke kewaye da ita suke ce da ita, "Ki sadaka, ki sadaka," sun san mai kuɗi ce. Sai ta ce, "Almalu malu Sa'ad, ni kuɗi na ɗana Sa'adu na tarawa, ba na son mutum bashi ya sha wuya a duniya. Ni kuɗi na ɗana Sa'adu na tarawa, ba na son mutu bashi ya sha wuya a duniya." To shine da ɗan nata ya dawo, sai aka gaya masa ya fita ya bar lami lafiya, kawai ya dawo ya tara ta mutu. Shine ake gaya masa, aka ce an yi an yi babarka ta yi sadaka, duk lokacin da aka ce mata ki sadaka ba, sai ta ce kai ta barwa kuɗin. Da shi kuma da yake ɗan albarka ne, shine sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mahaifiyata mutuwa ta zo mata ba zato ba tsammani, an yi ta taya mata ta yi sadaka amma ba ta yi ba. Sai ta ce ita kuɗin ni ta ajewa, ni ta tarawa, ba ta so ya sha wahala a duniya. Sai ce, ya ma'aikin Allah, yanzu na iya mata sadaka? Sai manzo Allah ce, je kai mata.
Sallallahu alaihi.
To shine ya ce, fa hallaha ajrun in tasaddaqtu anha, ladan zai kai gare ta in yanzu ni ne mata sadaka? Domin yanzu kuɗin ai ba nata ba ne, na waye? Nasa ne, nasa ne. To da haka yanzu yana neman izinin a ba shi damar ya mata sadaka ta ci gajiyar sadaka. To kaga wannan yake nuna maka amfanin barin ɗa na gari a duniya, sai bi ka da ayyukan alkhairi. Yanzu da ɗan iska ta bari, zai ma tuna da ita? Zuwa zai yi ta shaye-shaye da kuɗin, yana shiriri ta, yana shirme, ba ta ita yake ba. Bashin ta in ba a yi wasa ba aka ce ya biya mata, ta zai ba zai biya ba. Me yasa ita bata biya wa kanta ba? To kaga wannan yana nuna mana a fakaice barin 'ya'ya na gari masu tarbiyya wanda za su ci gaba da yi maka addu'a da kuma ayyuka na alkhairi. Shi yasa ba wai ka rufe ido kai ta cewa Allah ba ni ɗa ba, Allah ba ni nami na gari. Annabi Zakariya bai samu haihuwa da wuri ba, ya daɗe bai da haihuwa, amma bai ce ba Allah ba ni ɗa kowanne, sai ya ce na gari. Fa habli min ladunka waliyyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. A wata ayar, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Amma sau da dama wasu idan aka jarabce su da rashin haihuwa, sai kaga idan su ya rufe, Allah ko wanda za a zage mu da shi ne. To wani ɗan da ka haife shi banda baka haihu ba a duniya. Da ka dai wannan ɗa na gari yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai iya wa mahaifiyarsa sadaka? Qala na'am, sai annabi ya ce eh. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan hadisin yana nuna halaccin ɗayewa ubansa sadaka ko uwarsa, amma ba wani bare wa wani bare ba. Domin akwai wannan ra'ayin na uku cikin maganganun malamai, sun yadda da wani zai iya wa wani sadaka, amma wani wa sai wanda kuke da dangantakar jini, ko ɗa ya wa ubansa, ko uba ya wa ɗansa, ko uwa ce wa ɗanta, ko ɗa ya wa uwarsa. Suka ce amma ban da haka ba a yi, na nesa ba ya wa na nesa. An gane ko? Ka ba da kuɗi ka ce Allah, wannan ladan sadakar Allah ka kai wa malamina na firamare, ko malamina da ya karantar da ni Qur'ani, ko wanda ya karantar da ni fiqh. Wasu malamai suna ganin ba a haka. Sadaka ba ta halatta sai ga wanda suke da alaƙar jini, musamman haihuwa, domin da hadisan kan bisu za ka ga karar irin waɗannan. Duk da akwai waɗanda ba alaƙar haihuwa ce ta haɗa su ba dai, amma alaƙa ce ta jini, kamar Aisha da take yi wa Abdurrahman ɗan Abubakar sadaka, ƙaninta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shine ra'ayin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya kawo shi a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Janaiz, babu mautil fuj'ati al-baghta. Babun al-waqfu, babun da yake bayani akan waƙafi. To da dama za mu ji ana cewa waƙafi waƙafi, wannan ba waƙafi na karatun Qur'ani ba fa. Waƙafi na sadaka, waƙafi na taimakon al'umma da dukiya, an gane ko? Shi waƙafi shine ka wari wata dukiya daga cikin dukiyarka ka ce gata na bayar da ita don hidimar addini, sai ka faɗi nau'in hidimar da kake so a yi Maka. Ka iya cewa don ciyar da marayu kawai, ko don sai musu tufafi, ko don kula da hidindimun marayu kawai, ko ka ce wannan waƙafi ne don hidimar masallaci kaza. Za ku ga da yawan masallatai a gefensu sai a yi mai shaguna, sai a ce waƙafin masallaci. Kuɗin hayar da su ne in masallacin ya rafakwaɓe yana buƙata a canja masa fenti, sai a canja. In tayil ya lalace za a gyara, sai a gyara. In loudspeaker ta lalace sai a gyara. In shimfiɗa ta lalace sai a gyara. To shine amfanin waƙafi. Shi waƙafi yana taimakawa wata sadaka ce ta daɗe ana moranta. Domin yanzu za ka iya gina masallaci a dai ɗabi'a irin tamu ta Hausawa, a shekara 50 sai lalace, wanda ya kamata a ce masallaci ya shekara 1000 ana morarsa, amma baka wasa ba, shekara 50 sai su lalata shi, saboda ba sa iya fitar da kuɗin su yi wa addinin su hidima. Wannan shine ɗabi'a mu, ba sa iya fitar da kuɗin su yi wa addinin su hidima. In ma za su fitar, za ka ga wulaƙantacciyar dukiya suke fitarwa. Yanzu nan duk ƙarshen wata in muka ce a kewaya don taimakon masallaci, sai ga mun yi wuta mu haɗa 11,000. 11,000 da wuya ne za ka samu dubu dubu ƙwaya uku a ciki, amma duk sauran naira 50 50 ce da naira biyar biyar, naira 50 50 da naira a mutuwar zuciya ce ba a zai yi. Dukkan mu nan za mu je mu sai takalma ko za mu sai riguna, muna zuwa da kuɗi masu kyau, amma masallaci ne ba za mu iya ba da kuɗi mai kyau ba, sai ragowar canjin fiye wata. Wani ko naira 5 ɗin zai baka, sai ya tabbatar matacciya ce, lalatacciya ce, rabin ta salatin ne, to sannan sai ya miƙo, kuma wai Allah ba zai ba wannan. To kaga da irin wannan tafiyar ina za mu kai labari? Ba inda za mu kai labari. Shiriri ta ce kawai. Ba a ba wa Allah rababban abu, ka san wannan. Ko kuma so kake kai ma ya baka rubabbe, to shikenan. Domin ka'idar lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ubangiji ya ce in za ku ciyar, ku ciyar daga mafi kyan abin da kuma muka ba ku. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi. To shi yasa idan ka je ƙasashen Larabawa da ƙasashen wanda addini ya dame su, kai har Turawa nan, za ka ga yadda suke gina abu mai kyau in za su yi sadaka, ba sa yi da rubabban abu, abu mai kyau suke yin sadaka da shi. So da haka wannan shi ake kira da suna waƙafi. Ko ka je wani asibiti ka gina wani ɗaki, ka ce kawai wannan na 'yan sikila ne, ka zuba musu dukkanin kayan da ake buƙata, kawai taimako ne, waƙafi na 'yan sikila. Yanzu idan kuka je manya-manyan asibitocinmu da manya-manyan jami'o'inmu, za ku yi ta gani a ce wannan ginin Halifa Malam Isa Rabi'u shi ya gina shi, wannan ginin Alhaji Aminu Ɗantata shi ya gina shi, Allah ya gafartawa wancan, wannan kuma Allah ya ƙara masa lafiya. To haka in ka je jami'o'i haka za ka yi ta gani. Wannan saboda suna da wayewa ta ƙasashen duniya. Hausawa ne amma ba lokal Hausawa ba, dan duk wanda kaga yana irin wannan to ya fita duniya, ya ga yadda ake morar kuɗi. Amma lokal Bahaushe bai san yadda ake cin kuɗi ba. Ce Allah ya baka biliyan 1 ka ɗauka wai kawai za ta ƙare a riga da tuwo, ai baka san kuɗi ba. Ai biliyan ta fi ƙarfin riga da tuwo. Ai wanda ya haura biliyan ya fi ƙarfin yunwa riga da yunwa mai tuwo. To morewar shine ka rinka yi wa al'umma ka hidima, kana gina abubuwan da za ka je ka mora a lahira. To wannan shine. To da haka dai wannan shine waƙafi, akwai shi a musulunci. Wani lokaci shi waƙafin idan ka yi shi sai ka miƙa shi ga wasu su kula da shi. Akwai abin da ake kira da nazirul waqaf ko nazirul waqaf, wanda za a ba shi waƙafi amana ya riƙe ya ci gaba da kula da shi. Shi wanda ya waƙafin ba ruwansa, ya sallama. To kuma akwai abin da ake kira da suna hubusi. Hubusi shi ma ɗan uwan waƙafi ne. Bambancin hubusi da waƙafi shine shi hubusi ka riƙe asalin abin ka ba da amfanin, shi kuma waƙafi da asalin da amfanin da ka bayar. Ka ba da shagunan da kuɗin nasu duka, amma shi wannan shagunan naka ne, amma kuɗin hayar shi ka bayar. To shine hubusi. Mutum ya gina shaguna ko ya gina gidaje, sai ya ce kuɗin hayar da ake karɓa na gidajen a rinƙa yin hidima kaza ta addini.
Amma fa da takaddun gidajen da na filin da komai yana hannunsa. Shi kuma hikimar wannan dan kar wani ya salwantar ma da kayanka, domin sau da dama wani wakafin aka yi galala galala, wani sai ya tafi da shi, sai ya mai da shi nasa. To shi yasa shari'a ta ba da abu guda biyu: in kana tsoron ba wani mai amanar da zai riƙe maka wakafi, to yi hubusi. Hubusi shine ka ba da amfanin ka riƙe asalin. Gidan yana hannunka, amma kuɗin hayar ka bayar. Shagunan da kaddinsu da komai suna hannunka, amma duk kuɗin hayar ka bayar. A rinka yin amfani na kaza na kaza, gwargwadon abin da kaga ya dace kuma ka gamsu da ayi. Wannan shine abin da za mu ji. Ko a Kano akwai gidan zakka da me hubusi. Hadisi mai lamba ta 1056, hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Umar Ibn al-Khattab asaba ardan bi Khaybar. Hakika Sayyidina Umar ibn Khattab ya samu wata gona a Khaybar da aka ci mutanen Khaybar da yaki, aka raba ganima, to sai aka yanka wa Umar wata gona a matsayin rabansa na ganimar da aka samu a Khaybar. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yasta'miruhu fiha. Sai Sayyidina Umar ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman umarnin Annabi akan yadda zai da gona. Gonar da ya tasa ce, to amma yana so a yi masa izini zai yi wani aikin alkhairi da ita. Faƙala, sai ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni asabtu ardan bi Khaybara, ni na samu wata gona a Khaybar, lam usib malan qattu anfasa indi minhu, a tsawon rayuwata ban samu wata dukiyar da ta kai wannan girma da tsada da kima da daraja ba. Kamar yanzu kai ne ɗan Najeriya, a ce ka burin ƙasa ta fuskar kuɗi, ba na sata ba, ba na halal, kana da gida a Ingila. Yanzu a haɗa gidan Ingila da gidan Najeriya ne? Kaga wannan gida na Ingila zai iya zamowa shine kadararka da ta fi komai daraja a wajenka. Ba ka da wata kadara mai tsada a duniya tun da uwarka ta haife ka da ta kai wannan da ka samu. To kaga irin wannan ita ake so ka je kai sadaka da ita, irin wannan ake so ka bawa Allah. Ina ba ta gane. Domin gashi sai na Umar, dukiyarsa da ta fi komai tsada tun da mahaifiyarsa ta haife shi a duniya, bai samu wani gwaje wata kadara mai kima mai daraja da ta kai wannan ba. Amma sai ya rugo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaya masa me zai yi na taimakon addini da wannan dukiyar. An gane ko? Kuma ba Umar ba kaɗai, da yawan sahabbai za ka yi ta jin irin wannan. Abu Talha haka ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, lokacin da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ta sauka, ya ce: ya ma'aikin Allah, a duk duniya ba ni da dukiyar da ta kai gidan gona na mai suna Bairuha. Gidan gonarsa ne, yana da ruwan daɗi, yana da nau'in dabino iri daban-daban, gidan gona dai na isa, wanda wani zaka je ka tarar akwai jimina a ciki, akwai ɓauna ɓanake, akwai nau'uka daban-daban na kayan alatu da kuma dabbobi iri daban-daban na gida da na waje. Da haka ya zo ya ce: ya ma'aikin Allah, duk duniya ba ni da kadarar da ta kai wannan tsada. Tun da Allah ya ce ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar da dukiyar da muka fi so, to ni na ɗauke ta na bayar. Kamar kai ne a ce ka kukuta ka sai rumfa a Sabon Gari, ce to za ka ba Allah. Yayi haka ake so. In baka iya ba da rumfa ka ta Sabon Gari ba, ba za ka iya ba da ta Dubai ba, ba za ka iya ba da ta Ingila ba. Ita sadaka koyanta ake da kaɗan kaɗan. Shi yasa za ka ga waɗansu mutane in suna sadaka sai ka sha mamaki, anya waɗannan mutane ne? Akwai wani dattijan arziki a garin nan, yana da estate a cikin Nasarawa, Alhaji Yusuf Abdullahi Kwanti, Allah ya kara masa lafiya. Kun san masallacin Alfurqan ai, ba a cikin Nasarawa yake ba? To da gidajensa ne, estate ɗinsa ne. Lokacin da aka je za a gina masallacin ya ba da su, gidaje ne lafiyayyu a zaune, kawai aka ga ana doke su. Masu kuɗi suka taho, wannan ya zo ya taya miliyan 100 kaza, wannan ya taya miliyan 100 kaza. In an zo an gaya masa, ya ce a yana da wani shawara, a dai gama bigewa. Kawai sai da aka gama bigewa ya ce a gina masallaci a wajen kyauta, sadaka.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Masu kuɗi suka rinka gulma a baya, wai shi bai da ƴaƴa, wai shi bai da ƴaƴa.
Ta kusan rabin biliyan fili ya bayar ya ce a gina masallaci. Allah ya ƙara masa lafiya. Kusan rabin masallatan mu na Ahlus Sunna a garin nan ko shi ya gina ko kuma da kasansa a cikin ginin. Ko shi ya gina ko da kasansa a cikin ginin. Na taɓa zuwa jihar Osun, can wani surkuki na Yarbawa. Na je na sauka a wani gida, sai na ga gida ne amma kuma ana sallar juma'a. Falo ne amma kuma masallacin juma'a ne. Falo ne amma masallacin juma'a ne. Bayan na yi kwana 2 haka zan tafi, sai aka tara 'yan kwamitin masallacin, wai in ba su shawarwari akan abin da ya shafi da'awa. Da cikin abin da suke gaya min, dan Allah malam, wa ka sani wanda zai taimaka mana ya gina mana wannan masallaci? Ka gan shi gida ne, tun da muka siye shi haka ba mu ƙara masa komai ba, muke sallah a ciki. Sai wani dattijo sai ce mu biyar ne lokacin da aka siya. Galibin waɗannan matasan da kake gani ba a haife su ba lokacin da aka sai wajen. Ya ce mu biyar ne, duk mun mutu, duk sun mutu, sauran ni kaɗai na rage. Ya ce kuma lokacin da aka sai wajen, Malam Abubakar Gumi ne ya tura mu wajen wani attajiri a Kano ya sai mana wajen. Ya ce attajirin ko kaza kaza, sai ya ce fantiya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Na tabbatar bai taɓa zuwa wajen ba. Ya ce to ban sani ba, yana da rai ma ko ya mutu? Na ce yana nan, Allah ya aje shi, ya tsawaita rayuwarsa saboda irin wannan hidima. Na ce ni ko sai na kai masa labari. Bayan na dawo na nemi in je in gan shi. Na je, bayan mun gaisa, na ce Alhaji, alherin ka ya je wani wajen da baka taɓa zuwa ba. Ya ce ina ne malam? Na gaya masa wani, ya ce ban taɓa zuwa ba. Na ce ƙwarai, na yi tsammanin baka taɓa zuwa wajen ba, dan mu ma ba dan wa'azi ba, me zai kai wannan lungu? Sai nake gaya masa, sai yake bani labari, ya ce ai cikin rahamar da Allah ya yi masa bai san iya waɗannan wajajen da ya ba a rayuwarsa sanadiyar Malam Abubakar. Domin su malamai kullum ana kawo musu irin wannan koken. Wani da ya ɗan samu filin su sai zai ce malam, in an samu wani mai ginawa a taimaka a gina mana. Ya ce to Malam Abubakar Gumi ya turo min da mutane bila adadin wanda muka yi wannan hidimar da shi. Ya ce ƙarshe sai da ta kai ya ce mun in daina karɓar saƙon mutane in sun zo masa, dan sai da mutane kuma saboda rashin gaskiya suka koma suna yin hojari, suna yin letterheading ta Malam Abubakar kuma ta ƙarya, su rubuta su yi signing su kawo masa ya ba da kuɗi. Rayuwa ta yi albarka. Allah ya sa a ɗauka aljanna. Kuma Allah ya ƙara masa lafiya, shi kuma Malam Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine rayuwa, wannan shine sanin kuɗi. Amma ba yau daga waccan mota, gobe daga waccan mota. Ba laifi ba ne ka hau mota, amma ka sani duk motar da za ka hau ƙarshe ne ina za ka je? Sai ka tafi kabari. To shi kuma me ka tanada masa, me ka gina masa? Ban ɗaki ka kashe miliyan 10, to kabari kuma miliyan nawa ka kashe masa? Kai ka san dai kabari ka kuɗi ya fi haɗari, ya fi buƙata a kashe masa kuɗi sama da me? Sama da ban ɗaki. Amma za ka je ka tarar wani ya kashe ban ɗaki kaɗai miliyan 10, kaɗan na faɗa. Injin matsa ba suna matsa jiki ba wai tausa. Sai ka sai injin miliyan 10, miliyan 100, miliyan 100 wai injin da zai ma matsa. Kaga duk wannan ba sanin kuɗi ba ne. Amma shi wanda yake wannan, wanda Allah bai haska masa ba, bai da wayo, sai yake ganin ya mori kuɗinsa. Wallahi waɗancan su suka mori kuɗinsu, wallahi su suka mori kuɗinsu. Wannan tarbiyya ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce Annabi ya dora su a kai. Umar ya samu dukiyar da ta fi kowace dukiya kima da daraja cikin abin da Allah ya taɓa mallaka masa a rayuwa, amma ya zo ya ce da Annabi me kake so in yi da shi? Shine faqala ya Rasulullah, inni asabtu ardan bi Khaybara lam usib malan qattu anfasa indi minhu. Ya ma'aikin Allah, ni na samu wata ƙasa ko kadara ko gona ko fili a Khaibar, ban taɓa samun dukiya mai tsada, mai kima, mai daraja kamar sa ba. Fama ta'amuru bihi, me kake umarni in yi da shi? Kala, sai manzo Allah ya ce in shi ita, in kaso, habasta aslahu, ka riƙe tushen abin, ma'ana kar ka ba da gonar, riƙe ta, amma a ci gaba da nomawa, duk abin da aka samu a ciki bayar da shi sadaka. Ita gonar amma tana hannunka, dan kar ka ba wani biya biya kwana 2 ya je siyar. Shi ba zai iya bayarwa ba, amma zai iya siyarwa ya ci. A Abuja an nuna mun filaye sun fa irga, a ce mana malam, wannan asali gwamnati da ta yanka filin masallaci ne, Mafi munin wanda aka nuna mun shine filin masallaci ne, amma wasu maha'inta suka je suka siyar, ƙarshe ya zama gidan giya, gidan rawa, kulab ne. Har gobe idan na shiga Abuja na je wucewa ta wajen nan, in na kalli wajen nan sai na tsine wanda suka yi wannan iskanci. Ana yin wannan a cikin al'umma ba kaɗan ba, domin ita gwamnati a ka'idarta duk inda za ta fitar da fili mai tsada, za ta fitar da na masallaci, za ta fitar da na coci, saboda kulawa da addinin mutane. To in aka yi rashin sa'a na masallacin ya fada hannun wasu maha'inta, ba kowa ya sani ba, sai su siyar. Kaga wannan ba karamar asara ba ce ba. Kai baka iya bayarwa ba, amma a bayar ka siyar, wannan ba karamar asara ba ce ba. Da haka dai sai na Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai hubusi. To a nan hadisin da malam ya kawo mana hadisin hubusi ne, amma ya kawo shi a babu me? Waƙafi, dan ya nuna maka da hubusi da waƙafi dan juma ne da dan jummai. Hubusi nau'i ne na waƙafi, shine ka riƙe asalin abin ka ba da amfani. Wannan shine hubusi, shine an tahabasal asla, an gane ko? Ka riƙe asalin abu. Shine manzo Allah ya ce da Umar, in shi ita habasta aslahu wa tasaddaqta biha, in kaga dama riƙe asalin abin, amma amfanin bayar da shi sadaka. Da aka gonar, duk abin da aka noma a cikinta, in tana nan a matsayinta na gona, Umar yana bayar da abin da ya sadaka, amma dai ya riƙe gonarsa dan kada wani maha'inci ya je siyan mai. Na ba ta gane. To da aka kai ma kana da damar kai haka. Kana so kai hubusi, kana so ka ba da abu sadaka, amma kana tsoron kan zamani ya zamani wani ya cinye, an gane ko? To sai ka riƙe takardunka a hannunka, amma ka sanar, ka rubuta da komai da komai, wannan gidan ko wannan rumfunan kasuwar ko wannan gonar, duk abin da za a samu a cikinta sadaka za a yi da shi. Sawa'an sadakar miskinai za a rinka bawa, sawa'an marayu, sawa'an gidajen yara marasa galihu, sawa'an masu buƙata ta musamman, duk da yadda ka ga dama. Qala Umar ya ce, fatasaddaqa biha Umaru, mai ruwaya kai ya ce Ibnu Umar, fatasaddaqa biha Umaru, sai babansa Umar yayi sadaka da wannan gona kamar yadda Annabi ya umarce shi, annahu la yuba'u, da sharaɗin wannan gona komin daren daɗewa ba za a sayar da ita ba, wala yuhabu, kuma ba za a kyautar ba, wala yurasu, kuma magada ba za su gada ba. Wa tasaddaqa biha fil fuqara, Umar ya ce a rinka bawa talakawa duk abin da aka samu a gonar, wa fil qurba, kuma a rinka bawa danginsa masu ƙaramin ƙarfi. Ina mawadata? Wannan ma yana daga cikin abin da zaka taimaki yan uwanka, ka wari wani kaso na dukiyarka ka ce duk danginka masu ƙaramin ƙarfi a rinka ba su wannan. Rumfuna kake da su na kasuwa da yawa Allah ya ba, waro wasu daga ciki ka ce ai haka. Gidaje kake da su estate a Abuja, waro wasu daga ciki ka ce a rinka yin haka. To sai ka ga ka daɗe kana samun lada. Na gaya muku Umar bana da naje da azumi, wani ɗan tasi ya ɗauke ni a Madina, muna ta yawo ko ina sai in ga waƙaf Usman, waƙaf Usman. Sai na ce wai wannan Usman ɗin wanda yake? Usman Ibn Affan ne. Sama da shekara 1000 abin da Sayyidina Usman ya har yanzu yana nan. Yace asali daga gonar dabino ya bayar, yanzu wajen ya haɓaka, ana gina hotel hotel da shi, ana kaza. Yace mun yanzu duk familin Sayyidina Usman babu talaka, duk danginsu. Yace duk wata in kaji kuɗin da suke ɗauka mai nauyi, saboda ɗan uwansu ya bar musu waƙafi. Yace wannan waƙafi ne, a ci gaba da kulan masa da ƴan uwansa. Kai ma kai haka, za ka samu alkhairi, za ka mutu amma kamar baka mutu ba. Yanzu Usman ya mutu, ya mutu a zahiri, amma a haƙiƙa Usman bai mutu ba, yana nan. Domin me a rayuwar shine a rinka ganin tasirinka. To har yanzu tasirin Usman yana nan. Yanzu duk wanda ya je ya karɓi wannan albashin na Usman, ko ya ce Allah ya ji kan Usman ko kai ya faɗa, sai ladan ya shiga ina? Akawun ɗin Usman. Barin zai ji ala.
Ba da lada.
Amma wani da ya mutu, ƙyale shi ya wata 5 ya gama yawo, an manta shi. To kaga wannan yana daga cikin rashin tunani. Kana da dama, Allah ya baka damar da zaka aje ambatanka a duniya shekara 1000 ba a manta da kai ba, amma ka tafi ka bari a manta da kai a shekara ɗaya, ai kai asara. Shi kan talaka wanda bai da abin da zai yi, shikenan sai ta sallolin dare, shi ma in ya gane, ko ba haka ba? Shi ma duk dare yayi, wajen da kake sallah Duk dare in yayi bayan ka mutu, wajen sai yayi kuka. In yayi kuka, sai Allah ya ce a baka lada, jimaminka yake, da kana nan da yanzu kana wajen kana sallah. Haka Abdullahi dan Abba zai faɗa. Shi yasa Allah ya ce kafirai fa ma bakat alaihimus sama, sama ba ta musu kuka. Shine Ibn Abbas ya ce abin da yasa Allah ya ce sama ba ta wa kafirai kuka, saboda ta wa mu'minai. Shi mumini in yana da rai, duk inda yake ibada to wajen yana kewarsa. In lokacin ibadar yayi bayan ka mutu ko baka da lafiya ba kai ba, to wajen sai ya kuka. Inda aikinka yake wucewa ta sama ya shiga wajen, in lokacin shigar aikinka yayi aikin bai zo ba, sai yayi kuka. Shine sai Allah ya ce ku tuna da shi, ku bashi lada. Kaga kai in baka da kuɗin da zaka aje wa kanka legacy, to sai ka aje da ayyukan da'a, sallar dare ne, karatun Qur'ani ne, menene, kai ma sai a daɗe ana tunawa da kai. Da haka dai Umar dan Khattab da sauran sahabbai sun yi irin wannan dan su koyar da al'umma kuma dan su samu lada a wajen Allah subhanahu wataala. Wa fir riqabi, Umar ya ce wannan dukiya a rinka taimakawa bayi da ita. Wa fi sabilillahi, a ci gaba da hidimar addinin Allah, jihadi ne, duk wata hidima ta addini tana shiga ƙarƙashin fi sabilillahi, amma asali shine jihadi, shine fi sabilillahi. Da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi. Fi sabilillahi jihadi ake nufi asali, amma malamai suka ce baya hana gina masallatai, shi ma fi sabilillahi. Baya hana ɗaukar ɗawainiyar yara masu ƙwazo na musulmi wanda za su iya yin karatun da al'umma za ta amfana, amma kuma 'ya'yan talakawa ne, ga kwakwalwar amma ba ko sisi, to sai a ɗauki nauyinsu, shi ma ya zama wa fi sabilillahi. A sai motar da 'yan agaji za su rinka zuwa wa'azi, shi ma wa fi sabilillahi. A bawa wanda zai shiga ƙauyuka yana wa'azin maguzawa albashi, shi ma wa fi sabilillahi. Amma dai asalin fi sabilillahi shine mai jihadi. Wa ibn sabili, da ɗan tafarki. An gane ko? Ɗan tafarki shine matafiyin da guzurinsa ya ƙare. Kun san a da lokacin da ba bankuna, mai tafiya in zai yi tafiya kuɗinsa dole suna jakarsa. To in aka yi rashin sa'a ya baro gida kuɗin sai suka zube, ko ya gaba da 'yan fashi suka ƙwace, to ko mai kuɗi ne a garinsu yanzu ya zama mai talaka, saboda ba magana a yi masa transfer, ba magana ma ya waya ya ce yana waje kaza. To shi yasa Allah ya ce irin waɗannan har zakka a rinka ba su. To a nan ma wani attajiri wanda ban taɓa ganin irinsa ba a tarihi zan faɗa don in kwaɗaitar da wasu, kuma shi don mai masa addu'a ta alkhairi. Wani bawan Allah a Agadez, sunansa Alhaji Ammani, duk mutanen Agadez sun san shi. Shi gidaje ya gina na alfarma a Agadez. Wannan gidan daga duk inda bako ya zo kawai ya zo ya zauna. Gida fa na alfarma, komai da kake ji akwai, da AC da komai. Kuma ba wai ka shiga gidan ba ne kadai, in ka shiga gidan kuma akwai masu hidima. Wallahi har ka bar gidan nama sai ka ture.
Ba da lada.
Kuma baƙin nan na ko ina fa. Shi Ahlus sunna ne, amma kana gidan in kai malamin Ahlus sunna ne ka je, zaka ga malamin bid'a ya zo. Kai hatta makiɗa sai kaga sun zo. Shi kawai yayi waƙafi ne gidan baƙi. To wannan ba mu saba ganin sa ba a ƙasashen mu. A ce wai mai kuɗi yayi gida na baƙi, ba fa hotel ba, amma gida ne na alfarma da ma'aikata da komai. Da ka shiga ganin Agadez kai kanka yanzu, tafi gidan Alhaji Ammani, gidan baƙi. Wata rana mun je da ni da Dr. Abdullah Gadon Kaya. Tun ba mu tashi ba da asuba ake buga mana ƙofa, ga soyayyen nama, ga gasasshen nama. Ta ce anya ba da za mu baka nan kuwa. Wannan gaskiya karamci ne na iyayenmu na Nijar, ɗan uwanmu na Nijar. Mutumin Nijar ta fuskar karamci wallahi ba sa'an ɗan Najeriya ba. Wallahi kunya muke ji mutanen Nijar su zo mana bakunta, dan ba za mu iya musu 1 bisa 10 da suke mana ba. Ka je Nijar a aje maka rago, kai a nan kaza ba za ka iya ba. Ba kuɗin ne ba babu ba, akwai. In ma ana magana kuɗin ai ba haɗi, amma zuciyar ba ɗaya ba ce, karamcin ba ɗaya ba ne, karamcin ba ɗaya ba ne. Da haka dai wannan sunna ce ita kuma ta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya fara hidimar baƙi, bai san ka ba, Bai taɓa ganin ka ba, amma ya maka hidimar da za ta gigita ka. Shine Allah ya ce wa hal ataka hadisu dhayf Ibrahim al-mukramin. Shin labarin bakin Annabi Ibrahim wanda aka mutunta su aka girmama su bai zo maka ba ne? Duk waye girmama waye mutunta shine Ibrahim. Shi yasa Hariri al-Basri a cikin Muqama ya ce wa hurmati shaykh alladhi sanna al-qira wa assasa al-mahjuj fi ummi al-qura ma indana li dariqin idza ara siwa al-hadith wal munafiq dhara wa kayfa yaqri man nafa anhu al-kara dawan wa bara'a azumahu lamman bara fama tara fi ma taqulu ma tara. Wata waƙa Hariri zai farzanta Annabi Ibrahim, ya ce na rantse da alfarmar dattijan da ya sunnanta garan baki. Waye dattijan da ya sunnanta garan baki, saukan bako ai masa hidima? Annabi Ibrahim. Bakin suna shigowa bai san su ba, bai san daga inda suke ba, kawai sai ya tafi gida sai ga gashashen dan baraki. Faraga ila ahli faja'a ba fa tunanin wai daga ina kake ba, na san ka, a'a, ko me yasa ba kai mun waya ba, rowan yan zamani ko ya zai zo bai mun waya ba. Su ba wannan magana ake ba. Larabawa sun gaji wannan daga Annabi Ibrahim, har suna da wani abu da ake kira da suna naru kira. Naru kira, idan kana karanta adabin Larabci zaka ci karo da wannan kalmar naru kira. Ita naru kira, Larabawa sun kasance ne a da saboda tsabar karamci da son su girmama bako su yi masa hidima, cikin dare in za a kwanta sai a yi abinci na alfarma a ajiye, kawai sai a kunna wuta a batta tana ci balbal balbal. To abin da wannan wutar take nunawa, duk inda bako ya hango wutar, wai ya san nan gidan an tanadi abinci don baki, ko daga ina kake. Wannan sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Alherin Allah ya gaida Alhaji Amma. Da haka ya kamata mawadatan su kwaikwayi irin wannan. Da haka dai Umar ya sanya wannan daga cikin abin da za a yi hidima da shi, wabni sabili wa dhaifi, da ɗan tafarki da bako. La junaha ala man waliyaha, manzo Allah ya ce ba laifi, ko kuma shi Abdullahi dan Umar yake ba da labari cikin sharuɗan da Sayyidina Umar ya sa na wannan hubusi, ya ce la junaha ala man waliyaha, babu laifi ga wanda ya jibinci lamarin wannan wakafi, ay ya akula minha bil ma'ruf, ya ci shi ma bisa ga kyautatawa. Mana idan an baka wata dukiya aka ce kai hidima da ita dan Allah, to idan buƙata ta kama ka ci ba ta zalunci ba, ba laifi ba ne kai ma an ka ci. Amma kada ka ci ka wuce gona da iri, ka handame duka. Wa yut'ima, kuma babu laifi kai ma ka ɗauka ka ba wani, domin duk ladan zai koma zuwa ga asalin wanda ya yi. Gaira mutamawwilin, amma da sharadi kar ka mai da ita dukiyar karan kanka. Qala rawi, mai ruwaya ya ce, fa haddastu bihi Ibn Sirina, sai na gaya wa Ibn Sirina wannan labari. Fa qala, sai ya ce gaira muta'assirin malam. Kalmar gaira mutamawwilin tana nufin ba mai bambancewa ya mai da ita dukiyar kansa ba, domin wani saboda zalunci in ka bashi shagunan ka ce ga su a hidimar addini da ita, da an kwana biyu sai ya je ma'aikatar ƙasa ya canja wa filayen suna sai mai da nasa. To kaga wannan zalunci ne, haramun ne. To amma in ba haka ba, ya ɗauka shi ma ya ba wani, ba laifi ba ne. Shi ma in ta kama ya ci, ba laifi ba ne. Amma dai a bar abin a asalin yadda mai shi ya ce a yi, shi ne mai hidimar addini. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu shurut, babu shurut fil waqti, littafin sharuɗa, babu da yake magana akan sharuɗin waqti. Babun tarkul wasiyyati liman laysa lahu shay'un yusi fihi, babin da yake magana akan ba dole ba ne sai kai wasiya in ba ka da abin da za ka yi wasiya akan sa. A bayan ba kuma ta mun yi magana akan wasiya ko manzo Allah ya nuna yin wasiya wajibi ce, kada mutum ya kuskure ya kwana biyu babu wasiyarsa rubuce a tare da shi. To a nan ana nufin wanda yake da abin yin wasiya, domin ko aya ta ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan to al-wasiyatu. In ka bar kuɗi to shine za ka yi wasiya, amma kai fankan fa yau ba ko sisi, me za ka yi wasiyya da shi? Da haka dan mu fahimci wannan hadisi mai lamba ta 1057, hadisu Abdullahi bin Abi Aufa, hadisin Abdullahi dan Abi Aufa, an Talha bin Musarrif, daga Talha dan Musarrif, Kala ya ce, sa'altu Abdullahi ibn Abi Aufa, na tambayi Abdullahi dan Abi Aufa radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa yarda. Hal kana an-nabiyyu awsa? Shin annabi ma yayi wasiya? Kala, sai ya ce la, annabi bai yi wasiya ba. Saboda ai bai ba kuɗin da zai yi wasiya ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu kaifa kutiba ala an-nasi wasiya? Sai dai ya ce to in haka ne, in annabi bai ba, to ya sauran mutane su aka wajabta musu su yi? Saboda su suna da kuɗi. Amsa kenan. Manzo Allah bai da kuɗi, bai mutu ya bar kuɗi ba, da haka bai yi wasiya ba. Kai ma in baka da kuɗi, wasiya ba ta hauka ba. Wasiya ta hau ne mai kuɗi ne. Kuma in aka ce kuɗi, ana nufin manyan kuɗi ba masu rai. Ku koma littattafan tafsiri ku karanta me ake nufi da khairan. 5,000, 10,000, 100,000, ba shine khairan ba. Malamai suka ce manyan kuɗi su ake nufi. Mutumin da zai mutu ya bar miliyan 100 kaza, biliyan, shine wasiya ta kama. Amma kai kuɗin da in an zo in ana ma makoki aka zauna ya kunci bashi, yan makoki kansu tayi sun cinye abin da ka ajiye. Wannan shi ake magana wasiya? Ba na ake magana. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar kuɗin da suka kai wasiya a kansu ba, domin dama rigima ake gudu, rigima kuma ba a yi sai a manyan kuɗi. Da shine sai ya ce kaifa kutiba alal nasi wasiya aw umiru bil wasiya? To ya sauran mutane aka wajabta musu yin wasiya, ko su aka umarce su da su wasiya? Kala, sai mai ruwaya ya ce, shi Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce, ausa bi kitabillahi, shi annabi wasiyarsa da yayi shine a riƙe littafin Allah.
Sallallahu alaihi
Wannan kuma ita ce mafi tsadar wasiya, shine mafi daraja, mafi kimar abin da annabi ya mutu ya bari a duniya, shine littafin Allah. Usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajid. Kaga wannan wasiya da sunna kenan. Wasiya da Qur'ani kuma, inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballahi wa sunnati. A wata ruwaya, kitaballahi wa itrati. Na bar muku abubuwan da in kuka yi riko da su ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da sunnata, littafin Allah da iyalaina. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wasaya, babul wasaya wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam wasiyatu ar-rajuli maktubatun indahu. Hadisi mai lamba ta 1058, hadithu Aisha ta anil Aswad, hadisin na Aisha wanda Aswad ya rawaito daga gare ta. Kala ya ce zakaru inda Aisha, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi tattaunawa a gaban Nana Aisha, almajiranta kenan. An gane ko? Anna Aliyya radiyallahu anhu kana wasiyyan, suka ce ai Aliyu dan Abi Talib annabi ya masa wasici da halifanci. A gaban Nana Aisha aka hau wannan musu. Faqala, sai Aisha ta ce mata ausa ilai? To yaushe annabin ya masa wasiya? Ni ban sani ba. Kaga ko inda gaske ne, wa zai fara sani? Aisha, domin ita ce wacce a jikinta annabi ya rasu, tana rungume da shi ya cika. To kaga ita ce za ta fi ba da labari, ko ba haka ba? Da haka duk wani dan shi'a da zai zo ya ce maka wai ai annabi ya wa Sayyidina Ali wasiya da ya zama halifa, wannan ba gaskiya ba ne ba. Manzo Allah da yayi wasici da wani ya zama halifa bayan sa, to da sahabbai ba su yi saɓani ba, ba za su saba wasiyarsa ba. Ijtihadi sahabbai suka yi bayan annabi ya bar duniya. Kowa aka kalli wasu abubuwa da annabi ya ta nuna shi, wanda sahabbai suka fahimci wannan abin yana nuna kamar shi zai zama halifa bayan annabi. To kuma duk in ka gwada za ka ga Abubakar ya ɗari kowa ta wannan fuska, domin shi annabi yake sawa ya yi limanci. Hatta a rashin lafiyar da annabin sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, da annabi ya kasa fitowa ya mutane sallah, sai ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku ce Abubakar ya mutane sallah. Aisha ma saboda tana jin nauyi da kunya da kara, domin annabi ya faɗi wannan ne a gaban matansa, kuma matan nan da yawa iyayensu suna cikin sahabbai. Misali Hafsa, Umar yana cikin sahabbai, ko ba haka ba? Amma annabi ya ce ku ce Abubakar ya sallah. Sai Aisha ta ce a'a ya ma'aikin Allah, ina ma dai Umar.
Gane ko? Ta ce saboda Abubakar yana da raunin zuciya, abu kaɗan yana sa shi kuka. Yanzu idan ya gan shi a kan daddumarka kuma ya tuna kai ɗin kana can kwance baka da lafiya, to fa sallar da wuya ce, rabi kuka rabi sallah za a yi. Umar ya fi shi ƙarfin zuciya, ina ma dai Umar. Manzo Allah ya ce murru Ababakar fal yusalli, ni na ce ku ci Abubakar ya sallah. Da aka dole sai da aka bi umarnin Annabi, aka je aka ce Abubakar, Annabi ya ce kai sallah. Kuma haka ya hau da Umar yana sallar, kuma rabin sallar rabin kuka. Amma duk da haka da Annabi ya jiyo muryarsa ya nemi mutane limanci, haka ya darrafa ya daddafa ya leko masallacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara, sannan ya ce aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Allah bai yadda ba, muminai ma ba za su yadda ba wani ya jagorance su bayan Annabi sai dai Abubakar. To kaga wannan ya ɗari na kowa ishara akan cewa Abubakar shi zai zama halifa bayan Annabi. To sannan ga mai gayya mai aiki shine Allah, mai kaddara komai. Inda Allah bai yadda da Abubakar ba, ba zai bari ya zama wa halifa ba, ba zai bari ba. Wannan shine shaida ta kat, saboda mu mun sani wa ma tasha'una illa in duk duniya ta taru ta naɗa kai, Allah bai naɗa ka ba, wallahi ba za ka naɗa ba. Allah naɗin na Allah ne. Mutane suna iya abin da suke iyawa ne nasu, amma tabbatarwar sewa sai Allah. Wa qad kuntu mustanidatahu ila sadri. Aisha tace alhalin ni ce nake jingina da Annabi a jikin kirjina lokacin da ya cika, amma yanzu wani ya zo yana bani labarin wai an yi wasiya, kuma ni ban sani ba, kuma ni ban ji ba. Aw qalat, ko tace wa kuntu mustanidatahu ila hajri, ni nake jingina da Annabi akan cinyoyina. Fada'a bidasti, Annabi ya ce a kawo masa tasa. Aisha tace falaqadin khanasa fi hajri fama sha'irtu annahu qad mat. Bayan an kawo Annabi tasar, tace kawai sai na ji jikinsa yayi sanyi, ya kwanta a jikina, ya ƙara nauyi. Tace ban ma san cewa rasuwa ya ba, na ɗauka kawai ya samu bacci ne.
Sallallahu.
Ta ce to fa mata ausa ilaihi, in ku haka ne yaushe ne yayi wa Sayyidina Ali wasici? An gane ko? Da haka dai a nan Aisha ba wai adawa take da magana Sayyidina Ali ba, amma abin da take korewa yi wa Annabi ƙarya. In Annabi bai ba, karkace yayi. In yayi yayi, kawo hujja da dalili. Bai ba bai ba. Ina ba ta gane. Ko shakka babu Sayyidina Ali yana da daraja da martaba da kima a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, darajar Sayyidina Ali da kimarsa da martabarsa ba ta kai ta Abubakar ba. Domin ku gane, ita daraja a musulunci ba dangantaka ce take ba da ita ba. Me yake ba da ita? Aiki. Aiki. Waɗansu su abin da suke ɗauka, tun da Sayyidina Ali yana da jini da Annabi, shikenan dole ya zama ya fi kowa. Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Abubakar shi ma in ka bi salsala, ai akwai inda suka haɗu da Annabi a kakanni. To amma shi Allah ba dangantaka yake kallo ba, aiki. Wa qul i'malu sayarallahu amalakum. Ku yi aiki, Allah zai ga aikin. Ina fata an gane. So da haka in dai aiki ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama na alkhairi ga wannan addini, ga wannan al'umma, to babu wanda ya kai Abubakar. Kamar yadda hadisai da yawa suka nuna, manzo Allah da kansa ya ce ma nafa'ani malu ahadin mithla ma nafa'ani malu Abi Bakar. Ba dukiyar wani ɗan tahaliki a duniya da ta taimake ni wajen yaɗa wannan addini kamar yadda dukiyar Abubakar ta taimake ni. Wata rana Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka samu saɓani. Abubakar shi ya kuskure wa Umar ba daidai ba, ya roƙi Umar ya yi haƙuri, Umar ya fusata, ya ƙi haƙuri. Sai Abubakar ya taho wajen Annabi ya gaya masa, ya ce saɓani ya faru tsakanina da Umar, ni ne masa ba daidai ba, na nemi ya haƙuri amma ya ƙi saurara ta, ya tafiyarsa. To shi kuma Umar yana shiga gida sai ya tuno, sai hankalinsa ya dawo jikinsa, ya gane ya yi kuskure, bai kamata matsayi irin na Abubakar ya roƙe shi ya yafe masa ya ƙi ba. Kawai shi ma sai ya taho a guje na dama, ya zo gidan Abubakar, ya tara Abubakar baya. To ya tabbatar in Abubakar baya gida yana ina? Yana wajen Annabi. Kawai sai ya taho.
Umar yana zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin ya fara magana Annabi ya sha kunu, ya haɗe giran sama da ta ƙasa, ya ki saurara sa. Annabi ya rinka shiga ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, yana wa Umar faɗa. Yana gaya masa falalar Abubakar, ya ce Allah ya aiko ni, duk kuka ƙi ni, amma mutumin nan ya yarda da ni. Duk kuka yi min rowar dukiyar ku, shi ko ya buɗe min bakin aljihu. Kuka yi min kaza, ya ta faɗa. Abubakar ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza. A ƙarshe ce fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, ba za ku ƙyale min abokina ya zauna lafiya ba, ba za ku ƙyale min abokina ya zauna lafiya ba. Umar yana magiya, sai da ta dawo Abubakar yana roƙon Annabi ya saurari Umar. Yana ya ma'aikin Allah, ni ne masa ba daidai ba, a yafe masa, a saurare shi. Da haka Abubakar ba abun wasa ba ne ba. Darajarsa Allah madaukakin sarki ya bashi, kuma duk yadda mai hasada ya kai ya taɓa ta ba za ta tafi ba. Kuma kyakkyawar alaƙa ce tsakaninsa da Sayyidina Ali, babu wani mummunan abu. Sai dai jahilai wawaye waɗanda ba su sani ba sai su rinka ɗaukar kamar akwai wani abu, ba haka ba ne ba. Sayyidina Ali shi da kansa ya ce da aka tambaye shi wa kake ganin ya fi cancanta ya zama halifa, ya ce wanda Annabi ya nuna ya jagorance mu sallah. Ya ce domin in dai Annabi ya shugabantar mana da shi akan lahiranmu, to mu kuma yaya ba za mu shugabantar da shi akan duniyarmu ba? Domin a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa wani ya yi sallah ba in dai yana nan sai wa? Sai Abubakar. In kaga wani an naɗa shi ya sallah, to annabin baya nan. In zai yi tafiya da Abubakar din sai ya naɗa wani, irin su Abdullahi ibn Umm Maktum, shine magajin gari. In dai Annabi zai bar Madina, to shi yake naɗawa ya riƙe limanci. Amma Annabi yana nan, Abubakar yana nan, to Annabi bai taɓa naɗa wani ba sai dai Abubakar. Shi yasa a tarihin manzo Allah bai taɓa bin wani sallah cikin sahabbai ba sai mutum biyu. Abubakar shi ya sa shi sau biyu, ya sa shi ya limanci. Ɗayan kuma shine Abdurrahman ibn Auf, shi kuma a yaƙin Tabuka ne, asuba ta yi, an riga an kira a salatu, sai manzo Allah ya kamu da buƙata, sai ya tafi makewayi. Annabi ya daɗe bai dawo ba har rana ta kusa fitowa, sai sahabbai suka gabatar da Abdurrahman dan Auf suka ce yi mana sallah. Annabi yana dawowa ya tarar suna sallah, sai ruku'u ya bi su. Ana idar da sallah aka ga Annabi a sahu, sai hankali ya tashi. Sai manzo Allah ya ce ahsantum, ahsantum, kun yi daidai, kun yi daidai. A tarihi manzo Allah bai taɓa bin wani sallah ba sai dai shi a bi shi da izinin sa sai Abubakar. Amma Abdurrahman ibn Auf ba da izinin Annabi ba ne, sahabbai ne suka ga lokacin sallah zai wuce suka sa shi, kuma manzo Allah ya yi stamping, ya yi approving.
Ba su lada.
Shi yasa Sayyidina Ali ya ce ta yaya wanda Annabi ya ce ya jagorance mu a lahira, mu kuma ba za mu ce ya jagorance mu a duniya ba? Abinda wannan yake nunawa, shugabannin addini su suka fi kamata su zama shugabannin me? Shugabannin rayuwa. Wanda shine fikihun sahabbai. Amma yau wani sauna kira mana shashasha, in ka ga su wawa ku taho tare. Malamai kar su sa baki a siyasa, malamai su zauna inda Allah ya aje su. To ina ne inda Allah ya aje su? Yanzu ɗan daudu ya sa baki a siyasa, karuwa ta sa baki a siyasa, ɗan damfara ya sa baki a siyasa, amma malami ba zai sa baki a siyasa ba. To da wata hujja? Da wata hujja kai da ɗan daudu ya sa baki a siyasa? Yanci, shi malam bai da yanci. Da wata hujja maha'intan 'yan siyasa, 'yan damfara suke sa baki a siyasa? 'Yan ƙasa ne su, ko ƙila suna da certificate, malamai ba su da certificate, su ba 'yan ƙasa ba ne? Muke tattaunawa da wani daga cikin 'yan uwa, bari dai. أخرجه البخاري في كتاب الوصايا، باب الوصايا، وقول النبي صلى الله عليه وسلم: وصية الرجل مكتوبة عنده. Hadisi mai lamba ta 1059. Hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce yawmul khamis, ranar Alhamis. Ya faɗe ta yi ajiyar zuciya, sai ya ce wa ma yawmul khamis, wa ya sanar da kai mecece ranar Alhamis? Ma'ana wannan black Alhamis ce, bakar Alhamis ce wacce Suka ganta, wacce duniya bata taɓa ganin bakar Alhamis ba kamar ta. Ita ce Alhamis ɗin da manzo Allah ya fara ciwon ajali ya bar duniya. Shi yasa Abdullahi dan Abbas in ya faɗi wannan Alhamis ɗin ya tuna ta, sai ya ajiye zuciya, sai ya fashe da kuka. Thumma baka hatta khadaba dam'uhu alhasba'a. Ibn Abbas ya fashe da kuka har sai da hawayensa ya jika ƙasar da take gabansa. Faƙala, sai ce: ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama waj'uhu yawm al-khamis. Rashin lafiyar annabi ya tsananta ne a ranar Alhamis. Faƙala, sai annabi ya ce: ituni bi kitabin, ku zo min da littafi, aktubu lakum kitaban, zan rubuta muku wani rubutu, lan tadillu ba'dahu abadan, ba za ku bata ba bayansa har abada. Fatanaza'u, sahabbai sai suka yi jayayya da juna. Wasu suna ganin manzo Allah ya faɗi haka ne saboda zafin ciwo. An gane ko? Domin a ɗabi'ar da Allah ya wa annabi kuma ya faɗe ta da shi, shine shi baya ma rubutu asali. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik. Shi yasa aka kira shi da nabiyul ummi. To mutumin da baya rubutu yana cikin rashin lafiya kuma sai ce kawo abu in maka rubutu, kai me zaka ɗauka? Zafin rashin lafiya. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mustahili ba ne a cikin haƙƙin sa yayi me ya ji zafin rashin lafiya, bal ma shi zafin ciwon sa ninkin ba ninkin namu ne, kamar yadda hadisai suka nuna. To daka annabi ya ce a kawo mun abun rubutu in yi muku rubutun da bayan shi ba za ku bata ba. Sai wasu sahabbai suka ce a'a, kar a kawo, zafin ciwo. Wasu suka ce a'a, a je a kawo. To a wannan jayayyar da suka yi ta yi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas ya ce wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu, baya kamata a gaban annabi ai jayayya. Wannan haka ne, shine asali. Faqalu, wasu daga cikin sahabbai suka ce hajar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga magagi ne na zafin ciwo. Kala, a ƙarshe sai annabi ya ce da su: da'uni fallazi ana fihi khairun mimma tad'uni ilayhi. Ku ƙyale ni, yanayin da nake ciki yafi abin da kuke kira na zuwa gare shi. Ibn Abbas ya ce wa ausa inda mautihi bi thalathi, manzo Allah yayi wasiya a lokacin da ajalinsa ya kusa da abubuwa guda uku. Cewa a lokacin da mautihi ba ana nufin lokacin da zai mutu ba, domin idan za ka karanta wasiyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan bila adadi. Annabi yayi wasiyoyi da yawa, amma ba lokacin me mutuwa ba. Haka kawai ma wani zai zo ya ce masa yi mun wasiya. A hadisin Bukhari wani ya zo ya ce ausini, qala la taghdab. Kaga wannan ma wasiyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. To da haka Ibnu Abbas ya ce manzo Allah yayi wasiya gab da ajalinsa da abubuwa guda uku. Abu na farko ya ce akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku fitar da mushrikai daga yankin Larabawa. An gane ko? Ma'ana yankin da ake kira da suna Jaziratul Arabi, tsibirin Larabawa. To da haka kada a bar wani kafiri ya zauna a wannan waje, ya ci gaba da rayuwa a wannan waje. Malaman geography sun faɗi na ake kira da suna Jaziratul Arab, suka ce ma baina Adani ila rifil Iraqi, shine tun daga wajen da ake kira Adan har zuwa farko farkon shiga ƙasar Iraki, daga Jidda kuma har zuwa Sham. Wannan ta fuskar tsawo kenan, wancan kuma ta fuskar faɗi. To da haka wasiyar da annabi ya wasu sahabbai kenan na farko, duk wani mushriki a kore shi daga yankin Larabawa, ma'ana daga yankin Makka, Madina, Ta'if da sauransu. Na biyu, manzala ya ce wa ajizu alwafda bi nahwi ma kuntu ujizu, kuma ku sahalewa alwafda, ayari na masu kai hari, rundunar Usama, jeshi Usama kenan, bima kuntu ujizuhum, da irin abin da na kasance ina sahale musu. Ma'ana sojojin musulunci, duk abin da kuka san ne musu kuma ku ci gaba da yi musu, kar ku fasa komai. Ibn Abbas ya ce wa nasitu thalitha, amma na manta cikon nan uku. An gane ko? Ma'ana na manta cikon wasiya ta uku. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabul jihad, babun hal yustashfa'u ila ahli dhimmati wa mu'amalati. Hadisi mai lamba ta 1060 daidai, hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhu, shi ma hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Kale ya ce lamma hudira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ajali ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga halatul ihtidari. An gane ko? Shine hudira, mutum ya fara shiga gargaran mutuwa, shine al-ihtidar. To yayin da hakan ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa fil baiti rijalun, a ɗakin da Annabi yake, shine ɗakin na Aisha, akwai taron mazaje na sahabbai. Fa qala annabi, sai manzo Allah ya ce da su: halummu aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Ku yi gaggawa ku kawo abun rubutu in rubuta muku wani littafi da bayansa ba za ku bata ba. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ghalabahu alwaj'u, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin lafiya ya kai mai inda ya kai. Da haka wannan magana da yake faɗa, su a tunaninsu zafin ciwo ne ya sa. Wa indana wa indakum alquran, kuma ku sani kuna da Qur'ani, kuma tuni da mun yi muku wasiya da riko da Alqur'ani. Da haka suka ce: hasbuna kitabullah, littafin Allah da Annabi ya bar mana ai ya isan mana, sai kuma sunnarsa. Faktalafa Ahlul Baiti, mutanen da suke wannan ɗaki dai saɓani ya kaure a tsakaninsu. Waqtasamu, suka yi husuma, ma'ana har sai da ta kai baki ya ɗaga, an yi cacar baki. Fa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda yake cewa: qarribu yaktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, ku dai ku kawo abin rubutu dan ya rubuta muku abin da bayan sa ba za ku taɓa bata ba. Wa minhum, daga cikin mutane akwai man yaqulu, wanda yake cewa ghaira zalika, wani abu koma bayan haka. Falamma aktharu lagwa wal ikhtilafa, yayin da saɓani da kai komo yayi yawa a tsakanin sahabbai, shi fa Annabi yana kwance. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da su: qumu, ku tashi ku fita ku bani waje. Qala Abdullahi arrawi, Ubaidullah arrawi, Ubaidullah marwayacin hadisin ya ce: fa kana yaqulu Ibn Abbas, Ibn Abbas yana cewa: innar raziya, lalle mafi girman musiba da ta auku cikin wannan al'umma, kullur raziya, ita ce wannan babban musiba. Ma hala baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina an yaktuba lahum dhalika alkitab, shine abin da ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wannan littafi, liftilafihim wa laghatihim, saboda sabanin da suka yi da kuma daga sauti da suka yi kai. Abinda wannan yake nufi, ya yan uwa, sahabbai sun yi saɓani, kuma ba mustahili ba ne a haƙƙin su su yi saɓani. Kuma shi al'adar saɓani a mafi yawan lokaci, in dai aka yi shi, wani yana kan daidai, wani yana kan me? Kuskure. To a ka'idar da Allah ya dora mu akan ta, waɗanda suka kuskure ma na sahabbai roƙa musu gafara aka ce mi, ba zagin su ba. To amma da yawa daga cikin waɗansu sun riƙi wannan hadisin ya zame musu zari'a, ƙofa zuwa na su zagi wasu sahabbai ko su ci mutuncinsu. Inda abin da suka yi abu ne wanda ya cancanta a zage su ko a ci mutuncinsu ko ma a yi musu faɗa, to wa zai fara? Allah a cikin Qur'ani sai ya faɗa: za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, kuma kazan nan kuskure ne, kuma wanda suka yi kazan nan ga sakamakon su, in sakamako kaza da kaza ya cancanta a yi musu. Kuma inda ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai musu. To abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shine idan mutum yayi ƙoƙarin samun gaskiya sai bai samu gaskiya ba, ya kuskure mata, yana da lada ɗaya. Wanda kuma yayi ƙoƙarin samun daidai sai ya dace da daidai, shi kuma yana da lada nawa? Biyu. Qur'ani kuma ya ce waɗanda suka zo bayan sahabbai suna roƙa musu gafara, Allah ya yafe musu laifukansu da kurakuransu. Idan ma wannan yana daga cikin laifi da ya kamata a ƙirga shi a cikin laifi na sahabbai, to abin da ya zama wajibi a kaina akan ka mai musu shine mu roƙa musu ne gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu maradin nabi wa wafatihi sallallahu